أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'ar wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillahi, idan Allah ya sa wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa domin samun manyan sirrikanmu idan mun ɗora, insha Allah ta'ala. Wannan sirri da kuka gani sirri ne wanda yake mai matuƙar amfani, wato istihara ce akan al'amuran yau da kullum. Insha Allah duk abin da za ka yi to ana buƙatar ka yi istihara. Shine muka ga ya kamata mu kawo muku wato wannan istiharar insha Allahu. Yadda ake wannan istihara, wannan hatimi shi ake rubutawa a jikin takarda. Idan an rubuta shi kenan sai a nannaɗe ta a yi laya. Idan an yi laya sai a sa ta a ƙarƙashin fulo. Sai a kama wuridin Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Ita za a yi ƙafa 786. Adadinta kenan 786. To shine ake yi. Bayan an gama shi kenan sai a yi addu'a akan abin da ake so Allah ya nuna wannan abin alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne. Eh, insha Allahu. To shi kenan in an gama an yi addu'a sai a shafa a kwanta. Eh, amma ana so kafin a fara yin wannan bismillah a yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Eh, bayan an kammala ita bismillar sai a ƙara yin istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Eh, to da an gama shi kenan sai a faɗi abin da ake so Allah ya nuna, sai a shafa fatiha. Eh, insha Allahu Allah zai nuna maka wannan abu. Idan alkhairi ne to za ka yi mafarki wanda yake alaƙa da abubuwa na alkhairi. Idan kuma sharri ne to za ka yi mafarki wanda yake abu ne wanda ya sharri. Eh, idan ka yi mafarkin kuma kake ganin ya wuce maka duhu, to ga lambar mu nan a cikin wannan bidiyo, sai ka samu kai mana magana domin samun mafita insha Allahu ta'ala. Eh, wannan shine abin da yake faruwa. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya biya dukkan buƙatunmu, Allah ya riƙo da hannayenmu, dukkanin waɗanda suke kawo gudunmawa da kuma taimako zuwa gare mu, to Allah ya biya dukkan buƙatunsu, Allah kuma ya taimaka musu ya bunƙasa harkokinsu na yau da kullum. Amin summa amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.